Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 27. Sai dai kalaman da suke furtawa ne ba sa yi min daɗin ji. Kai rashin 'yan uwa ko wani tsayayye bai da daɗi. In ban da haka yaushe za a ce yarinyar da ta ja maka irin wannan tozartar, ta yi maka sanadin wannan mummunan ciwon ita ce kuma a mai jinyarka? To yaushe ma kuma za ka warke? Hankalina tashi yake a duk lokacin da na ji suna faɗin hakan. In kasa fahimtar abin da na yi na tozarta babana. Kamo ni da aka yi a gidan su Mubarak ne tozartawar da suke magana a kai, ko kuwa watsa taron masu ɗaurin auren da yara suka yi? To ko ma dai mene ne, sai nake ganin tamkar in har da adalci cikin al'amarin, ba laifi ne da ya dace a ɗauke shi a ɗora min ni kaɗai a kaina ba. Tun da Baba Lantana ta gane irin zirga-zirgar da mutane suke yi wajen zuwa asibitin, sai ita ma ta soma zuwa kullum. Takan zo ne da tabarmarta ta shimfiɗa a hanyar da ta san ita ce ta shigowar mutane. Tana ganin an zo sai ta tari masu zuwan ta yi musu jagora zuwa inda babana ke kwance. In suka gaishe shi suka ba da abin da za su bayar ta yi maza ta amshe, ta saka a cikin 'yar fas ɗinta ta koma kan tabarmar da ta zauna. Ba kuma za ta sake tasowa ba sai wasu baƙin sun zo. Daga ni har Yaya Dija babu wanda ya ɗaga ido ya kalle ta balle ya ce mata kanzil. Kwana 9 Baba ya yi kafin aka sallame shi. A hakan ma matsawar shi ce ta sa aka yi ta, saboda yawan maganar da yake yi bai son zaman asibiti. Bai taɓa zuwa asibiti don kanshi ba sai dai don ya zo duba marar lafiya. Yaya Ibrahim ne ya yi duk wata ɗawainiya har da biyan kuɗin sallamar muka dawo gida. Likita ya sallame mu ne bisa dokoki na a kiyaye ɓacin ran shi, a kula da abincin shi banda gishiri banda barkono, banda farin magi, banda kanwa, banda yawan cin man gyaɗa. Tun likita yana bayanin Baba Lantana ta soma faɗin, "Hu'un, wannan banda banda ɗin ai ya yi yawa." Yaya Dija ta kalle ni cikin natsuwa bayan mun je gidanmu da Baba ta ce min, "Ɗebi kayan da za ki ɗiba mu tafi." Na ce mata a'a je ki kawai ni zan zauna a gida. Da sauri ta sake kallo na, za ki zauna fa kika ce, na ce i. Amma ai kuma kin san gidan ba zai zaunar miki ba a yanzu. A yanda take fusacen nan ina nan ma kina jin irin maganganun da take furtawa. Balle kuma a ce na tafi na bar ki ke kaɗai. A hankali na ɗaga ido na kalle ta kafin na tambaye ta, to in muka tafi dukanmu muka bar Baba a yanda yake ɗin nan, wa zai yi mana jinyar shi? Wa zai ba shi magani? Wa zai kula da abincin shi balle ya tsaya ya ga an tsare dokokin da aka sa mishi? Ta ce to kuma haka ne. Ta buɗe jakarta ta fito da kuɗi ta bani. Tare da faɗin to riƙe wannan a hannunki kafin in je gida in ga abin da zan iya haɗawa. Na ce mata to. Na koma zaman gida tare da Baba Lantana da 'ya'yanta biyu. Ga kuma babana a kwance yana jinya. Tunda ko fita rumfar shi baya iyawa balle ya yi maganar kasuwarsu. Don gara ma dai Sallau don shi kam ya yi mana mutunci. Kwanakin asibitin Baba duka tare da shi muke kwana. Duk lokacin da na zo shiga ɗakin Baba Lantana don yi wa babana wani abu ko ba shi magani sai ta ce wai ba ta yarda ba. Ina shiga ne ina ganar mata sirrinta, shi ba zai sha da kanshi ba sai an ba shi kamar wani ɗan yaro. An wani tasa shi a gaba ana shagwaɓa shi, ita ba ta son gulma da iya yi. Babana kuwa shan maganin yake yi a kan dole. Sai na yi ta rarrashi ina ba shi haƙuri kafin ya yarda ya sha. Ganin da na yi takurar ta kai inda ta kai ya sa na shiga ɗakin da Sallau ke ciki. Yana kwance kan katifar shi na ce mishi, Sallau kawar da katifarka ka koma can gefe zan yi wa Baba shimfiɗa a nan don a samu sauƙin mu'amala. Cikin sauri ya ce min to. Nan da nan kuma ya miƙe ya soma yin abin da na ce mishi. Har ya taya ni na shiga ɗakina na ɗauko katifar da nake kwanciya a kai. Na dawo mishi da ita nan na shimfiɗa mishi ita, na je na samu babana na ce mishi, tashi Baba mu koma ɗakin Sallau don zai fi mana sauƙin zama, ya ce min to. Na dawo da baya ina jiran fitowar tashi. Sallau ya leƙo daga cikin ɗakin yana tambaya ta, Mairo wannan ai katifar gadonki ce, na ce mishi i. Ya ce to ki mai da ita mana kawai sai ya yi amfani da wannan ni zan rinƙa yin shimfiɗar tabarma ina kwanciya. Har zan ce mishi a'a ya bar ta kawai sai Baba Lantana ta taso da saurinta. To ai ba tasu ba ce wannan ɗin da kake neman gwaninta a kanta, tawa ce. Da kuɗina na saye ta don haka ban yarda ba. Ta sake kallon shi cikin wani irin yanayi da takaici ya fi komai bayyana a idonta. Kana tsoronta ne saboda wancan ɗan iskan ko?
Da ma ka wartsake ka yi hidimarka, shi ma yanzu ta kanshi yake yi sakarai matsoraci. Ba ni katifata, ka rinƙa kwanciyar tabarmar da ka zaɓar wa kanka. Na kalle ta na ce mata cikin natsuwa, to ki fito min da wacce take kan gadonki, ai wannan tamu ce tunda ta gadon innarmu ce. Ta zabura kamar za ta kifa min mari saboda hakan da na gaya mata. Ban san yadda aka yi ba ta fusata, ta kuma bar katifar ta yi ni ma na ja tawa na mayar kan gadona. Dawowar da babana ya yi ɗakin Sallau sai ya ba ni damar da na rinƙa kula da shi, da ma duk wani al'amarin shi. Kowane lokaci ina tare da shi. Komai na ga ya dace in yi mishi ba na jiran sai ya ce a yi mishi, wanka, wanki, komai a kan lokaci. Duk wannan abin da yake faruwa Baba Lantana ba ta ce as ba kan abin da ya shafi rashin lafiyar mijinta. Ta ja ta tsaya kan wai raina mata muka yi, ya sa na zo na kasa na tsare a kan shi. Don haka ita ma ta cire hannunta kan lamarin shi tunda shi dama abin da 'ya'yan shi suke so yake bi, ba ya kuma gudun abin kunya. Na aikata babban laifi bai ce min komai ba. Ya tasa ni a gaba yana kallo na. Masu 'ya'ya maza ma sun hukunta 'ya'yansu amma ni ya yi kamar bai san abin da na yi ba. Yanda dama can babu mai ce mata komai in tana maganganunta haka yanzu ma a wannan lokacin. Ko wani wadataccen girki ba ta yi sai ta ce wai ba a fita an kawo mata ba me za ta girka. Don haka kullum gidan a bushe yake babu abinci. Ni dai ina tsare da cikin babana ba na yarda ya ji yunwa. Ba na ma zaton ya san Baba Lantana ba ta girki. In dai ba ya lura ya gane abin da kalamanta a tsakar gida suke nufi ba ne. Wurin Isiyaku da ya zo gaida babana da jiki na samu labarin. Wai ashe Alhaji Muhammadu baban Mubarak korar shi ya yi daga gidan saboda samuna da aka yi a ɗakin shi, da kuma cin mutuncin da Baba Lantana ta je musu da shi cikin gidan. Tun yana tsare a wurin 'yan sandan wai ya aika mishi cewar da ya fito ya nufi inda ya nufa, amma ba gidan shi ba. Ya kuma turo har abokan baban sun zo sun ba shi haƙuri ya ƙi ya haƙura. Ya tsaya kan bai son sake ganin shi a yanzu. Gabana ya yi mummunar faɗuwa saboda jin irin hukuncin da baban Mubarak ya zartar a kan shi, bayan kuma na san matsayin da yake da shi a wurin iyayena. Ya yi matuƙar kaɗuwa. Tausayin shi kuma ya kama ni. Har na rinƙa ganin tamkar ni na ja mishi tunda ai ni na je wurin shi ba shi ya kira ni ba. Cikin zuciyata na ce to abin da Baba Lantana ta je kenan tana faɗin masu 'ya'ya maza sun hukunta su amma nawa yana kallo na saboda abin kunyar da na aikata bai dame shi ba. Sai wani lallangaɓewa yake yi ina tarairayar shi wai shi nan ga mai 'ya. A wannan lokacin ba zan iya zama in kwatanta halin da nake ciki na ƙunci ba, takura da kuma baƙin ciki. A halin da na samu kaina a ciki, na gane ashe ba auren Alhaji na Lamu kaɗai ba ne ƙarshen baƙin cikin rayuwa. Ko da yake dai ni a wurina ina ganin tamkar shi ne ya min sanadi na shiga duk wani hali da nake ciki. Ban ƙara sanin ina cikin wani hali ba, na shiga wata gagarumar fitina sai da na ji Asabe tana rera wata irin waƙa da na sha jin ta a bakin yara. Ban taɓa kulawa ba, na gane abin da suke faɗi sai yau da na ji ta a wurin Asaben. Shi ne na gane ashe wai ni aka yi wa waƙar. A wancan lokacin da ko yawan kula samari budurwa take yi, 'yan mata 'yan uwanta suke rera mata waƙar. Mace mai wasa da maza karya. Na yi mamakin kaina matuƙa na kuma ga sakarcina da tun asali ban gane da ni ake yi ba wai sai da na ji waƙar a bakin Asabe. Masu gata ma masu 'ya'ya samari ba su tsallake wannan hukuncin ba, balle ni da ba ni da kowa in ban da babana sannan tun can asali daman ba wani farin jini ne da ni ba a tsakanin 'yan mata da samarin unguwar. Iyaka dai tsoron Mubarak ya tserar da ni daga duk wani wulaƙanci ko iya shege da za a yi nufin yi min. To yanzu kuwa babu shi, kowa kuma ya san ta kanshi yake yi. Don kuwa wannan hukunci da baban shi zai yi ba sannan a yanzu ba ma maganar wasa da maza ba ce matsalata. An kamo ni ne a ɗakin saurayi na kai mishi kaina. Baba Lantana kuma ta sake rattaba bayani a gaban kowa, a cikin daren da babu sirri a cikin shi, cewar ba ranar na fara zuwa can kwana ba. Na yi kuka ran nan irin wanda na tabbatar ban taɓa yi a rayuwata ba.
Na yi baƙin ciki, na rasa inda zan tsoma raina in ji daɗi. Na rinƙa jin tamkar ina ma dai ina da jikon buɗe ƙasa in ɓuya a cikinta saboda tsananin kunya. Duk inda tozarta ta kai, duk inda wulaƙanci ya kai, duk inda muzantawa ta kai, kalmomin da suke cikin waƙar sun kai har sun wuce. Ga shi saboda wulaƙanci da raini, sai aka yi amfani da sunana ta yadda kowa zai gane da ni ake yi. Amma shi Mubarak babu nashi sunan a cikinta. Na samu kaina cikin wani yanayi da na rinƙa ganin tamkar babu wanda ya taɓa shiga cikin wannan yanayin sai ni kaɗai. Da ƙyar nake iya fita waje, sai in dolen ta kama, dole ina nufin in zan sai wa babana wani abin. In ta kama, hakan ma sai na yi ta leƙe na ga mutane sun ɗan ɗauke. Sannan ne zan ruga da gudu in je shagon kusa da gidanmu in siyo in dawo. Saboda yara suna ganina suke fara rera waƙar, wasu suna amshi cikin tafi. Sannu a hankali ma da na lura sai na gane ba waƙa ɗaya aka yi min ba, kaloli ne daban-daban, ƙara fito da sabbi ma suke yi. Baƙin ciki ya dame ni, sai in ji kamar in gudu in yi tafiyata, in tafi can inda babu wanda ya san ni in yi zamana. Sai kuma in ce to babana fa, wa zai yi min jinyar shi? Yaya Dija fa ita me ta yi min da zan tafi in bar ta? Sai in tsinci kaina da yin wani tunanin, in ce to, ai ina ji ana cewa babu wani dawwammamen abin da yake zuwa ya tabbata, in dai ba ikon Ubangiji ba ne. Don haka duka abin da ake yi zai wuce. In ruɗi kaina da cewar da nake yi na wai wata rana sai labari. Ina faɗin hakan kuma zan ji zuciyata tana tambayata, to yaushe ne naki wataran zai zo? Wanda ni kaina ban sani ba, ina raye ne zan ga wataran ko sai na mutu? Ban sani ba. Tunda ni kam ai kullum al'amurana ƙara caɓalɓalewa suke yi, baƙin cikina kuma yana ƙara ƙaruwa. Yaya Dija ta zo duba jikin babanmu, samuna da ta yi cikin wani irin hali ya yi matuƙar ɓata mata rai. Sauƙin abin ma shi ne da muka san ba ku yi komai ba. Amma da ya karɓi wannan mahaukaciyar kyautar da kika yi mishi, ai da ba mu san iyakacin bala'in da muke ciki ba a yanzu. Amma yanzu kina yin aure shi kenan, mijin da ya aure ki da duk wani wanda ya dangance shi zai ce ƙarya ne, sharri kawai aka yi mana. Mai yin sakamakon kuma zai yi mana. Wato da Mubarak ya taɓa ni da musibar ta wuce haka kenan. Ba ta tsaya ba ni amsar maganar ba, sai ta ce min Umman Mubarak ta aiko da kayayyakinki da suke wajenta. Ciki kuwa har da wani baƙin ƙarfe. Ta tsare ni sosai da idonta kafin ta buɗe baki ta tambaye ni, kin gane abin da hakan ke nufi? Na ce mata i. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.